Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure, idan kina da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji da yardar Allah. Saboda wata matar auren za ka ga mijinta baya kyautata mata, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan ta tambaye shi abu ma baya ba ta, dukkan abin da ta nema wajensa sai ya hana ta. Kuma alhali mijin nan nata ma yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samun kuɗi. Amma kuma sai ka ga ya bar matarsa babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. To in har kina so ki mallake mijinki ta yanda zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, ki yi amfani da wannan sirrin insha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure, idan kina da miji amma kuma mijin nan naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Kuma alhali mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu. Amma kuma ke ɗin ya bar ki babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. Ko kuma idan kin tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki, kuma alhali yana da shi. Amma kuma idan ya fita waje sai ya je ya tayo waƴansu kyaututtuka da sauransu, ke kuma ya bar ki babu kyautatawa. To in har kina so ki mallake mijin nan naki, in har kina so ya zama a tafin hannunki, in kina so dukkan abin da kika nema a wajensa ya baki, dukkan abin da kika nema kika tambaye shi ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirri. Kuma wannan sirri in dai kin yi shi akan mijinki ma ko baki tambaye shi abu ma, shi da kansa ma zai riƙa ɗauka yana baki. Insha Allahu ta'ala. Wata macen kuma za ka ga ita tsakaninta da mijinta yawan faɗa ne. Faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban, na citta daban. Wata kuma za ka ga saboda mijin ya ƙara aure ne gabaki ɗaya ya karkata kan amaryar ya watsar da ke. To in har kina so ki yi abin da zai dawo hankalinsa zai dawo gare ki, wannan sirri insha Allah ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallake miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in mace matar aure ba ki yi shi ba, amma in dai kin yi wannan sirrin akan mijinki za ki sha mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki yi wannan sirrin, to da farko ne za ki samu tawada, za ki samu farar takarda. Idan kika samu su, to sai ki nemo icen lalle. Idan kin samo icen lallen nan sai ki feƙe shi sai ya zama alƙalami. To kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki rubuta, amma da icen lalle za ki rubuta. To za ki ga an buɗe mimun ɗin nan, za ki saka ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. To bayan kin saka sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama layi. Idan ta zama layin nan, za ki ajiye ta ne sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n dare nan yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin tashi kin yi alwalan nan.
To sai ki zo ki sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyun ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. To bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatu annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar, sai ki ɗaura ta a saman carbinki, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi ya Rabbi ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa alaiha wa alal fulki tuhmalun. Da niyyar Allah mijina wane Allah ka mallaka min shi. Allah ka sa ya zama a tafin hannuna. Allah ka sa dukkan abin da na tambaye shi, dukkan abin da na nema, Allah ka sa ya ɗauka ya bani wannan abun ba tare da wani gardama ba. Kuma Allah ka sa ko na tambaye shi ko ban tambaye shi ba, shi da kansa ma ya riƙa ɗauka yana bani. Allah ka sa ya riƙa min dukkan abin da nake so. To sai ki wuridin wa alaiha wa alal fulki tuhmalun 1700. To za ki yi shi kullum 1700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ki je murhu inda kike dafa abinci, sai ki saka ta sai ta ƙone. Wannan sirri in dai kin yi shi akan mijinki kamar yadda muka faɗa miki nan, za ki ga abin ban mamaki da yardar Allah. To 'yan uwa, irin mutanen Nijar, Libya, Kamaru, Chadi, Algeria, Togo, Mali, Sudan, Burkina Faso, duka muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.